Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya, wato NLC da TUC, sun sanar da wato janye yajin aikin da suka shirya yi wato a gobe Laraba, wato 7 ga watan Yuni shekarar 2023. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya, wato NLC da TUC, sun sanar da janye yajin aiki da suka shirya yi wato gobe Laraba 7 ga watan Yuni shekarar 2023. Sannan kuma za ku ji mu da sharuɗa da suka gindaya kafin su janye wannan yajin aikin da suka shirya yi wato a gobe Laraba. Sannan kuma za ku ji mu da batu na musamman daga ɓangaren gwamnati kan wasu alƙawura suka yi wa wato ƙungiyoyin ƙwadago da suka hada da NLC da TUC kafin su yarda su janye yajin aikin da suka shirya yi wato a gobe, wato Laraba 7 ga watan Yuni shekarar 2023. Idan dai ba ku manta ba, gwamnatin tarayya a ranar da aka rantsar da sabon shugabanta, wato Bola Ahmed Tinubu, a ranar Litinin da ta gabata, wato 29 ga watan Yuni shekarar wato 29 ga watan Mayun shekarar 2023, shugaban ƙasar dai ya sanar da janye tallafin man fetur. A bayan batun da ya yi a ranar da aka rantsar da shi dai, gidajen mai da dama a faɗin ƙasar nan suka caccanza wato litar man su, a inda mutane suka koma shan mai akan 520, 550, 570, har sama da haka ma. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani zaka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗora su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa, wato NLC, tare da ƙungiyar ma'aikata, wato TUC, sun dakatar da yajin aikin da suka yi shirin shiga kan batu cire tallafin man fetur a Najeriya. Shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ne ya bayyana hakan a daren Litinin bayan wata ganawa da aka yi tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin ƙwadago a fadar Aso Rock da ke Bila, Abuja. A cewarsa, gwamnatin tarayya da TUC da kuma NLC za su kafa kwamitin haɗin gwiwa da zai duba shawarar duk wani ƙarin albashi ko kafa tsarin da ya dace. A inda ya ce gwamnatin tarayya da TUC da NLC za su sake duba tsarin musayar kuɗaɗe na Bankin Duniya tare da ba da shawarar shiga da masu ƙaramin ƙarfi cikin shirin, in ji sanarwar. Tun da farko dai NLC da TUC sun yi barazanar shiga yajin aikin gama gari a ranar Laraba, wato gobe 7 ga watan Yunin shekarar 2023. A halin da ake ciki, Aminiya ta rawaito cewa kotun ma'aikata, wato kotun masana ma'aikata ta ƙasa da ke Abuja, ta umarci ƙungiyoyin ƙwadagon da kada su shiga yajin aikin gama gari a gobe, wato Laraba. Ranar Laraba na makon da ya gabata ne kamfanin man fetur na ƙasa, wato NNPCL, ya sanar da sabon farashin mai a faɗin ƙasar nan. Farashin man fetur ya ƙaru da naira 197 kan kowace lita zuwa sama da aƙalla naira 500. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma kai ma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka akan wannan rahoto da muka kawo maka na janye yajin aiki da ƙungiyoyin ƙwadago da suka shirya yi wato gobe Laraba. Ƙungiyar NLC da kuma TUC a gobe suka shirya yin yajin aikin gama gari. Sannan kuma dan Allah dan Annabi, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da sakonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode.